Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda aka sani a cikin wannan YouTube channel ɗin nawa, ina ƙoƙarin kawo videos masu muhimmanci wa'anda mutane za su amfana. Yau ma insha Allahu zan yi wani muhimmin video akan Metaforce. Although wasu da yawa sun san Metaforce, wasu suna yi, wasu kuma ba sa yi. Dan mutane da yawa suna ta min magana akan da Allah na yi bincike akan Metaforce, suna so su yi, suna so su yi. So ina cewa mutane su tsaya, su dakata, su bani time tukunna. Akwai binciken da nake akan shi. So alhamdulillah, na kammala binciken da nake akan shi, kuma na gano Metaforce ba scam ba ne, kuma Metaforce abu ne mai kyau, tsari ne mai kyau wanda wasu sun san Million Money, wasu da yawa kuma ba su san Million Money ba. So ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi Million Money. In dai ka yi Million Money kana ganin Metaforce, za ka san cewar kusan tsarin su ɗaya ne. So gaskiya magana, ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi Million Money tun shekara kusan 2 ne ko 3 ma, ko an wuce ma 3, tun dai lokacin coronavirus, ko na ce kafin coronavirus ne ma muka yi Million Money. Tun lokacin Ethereum yana ₦75,000 lokacin muka yi Million Money. Lokacin da muka yi Million Money, sai da na tara 0.5 Ethereum a lokacin. So da yake lokacin dai na dinga sai da su a haka dai, a haka dinga sai da na sai da 0.3. So although duk dai ba wannan ba ne, ina yin misali da Million Money saboda gaskiya Million Money mutane sun amfana da shi a lokacin Million Money. So shi ma wannan Metaforce ɗin sun ɗauko tsarin Million Money. Abin da ya sa na yi delay, ban yi saurin yin bidiyo ba, saboda suna magana akan wasu suna rumors akan za a ƙara kuɗi na Metaforce. So wannan ƙarya ne. Duk wanda zai yi register kawai registration, saboda ka register da wuri zai ce maka ka yi register, ka yi register saboda ana so a ƙara kuɗi. So kawai idan mutum zai register, ya register kansa tsaye. Duk wannan maganar ƙara kuɗin duk faɗa ne na mutane. Wa insha Allahu dai akwai group, duk wani update zan dinga yin updating ɗin mutane. So kai tsaye dai insha Allahu zan shiga cikin bidiyon kai tsaye, but amma ina jan hankalin 'yan uwa da a yi ƙoƙari a yi wannan Metaforce ɗin. Abin da yake da muhimmanci a wannan Metaforce ɗin shine akwai wani coin da suke bayarwa, ko na ce wani token da suke bayarwa mai suna SFC, wato Stable Force Coin. So wannan Stable Force Coin ɗin shine mutum zai yi kwaɗayin samunsa, saboda ni na ga ishara, ko na ce ni na ga misali, saboda lokacin da aka yi Million Money, da a ce wannan Ethereum da dinga samunsa a banza a Million Money, da a ce na tara shi, na dai sai da na tara sama da 0.5 Ethereum. So da a ce na tara su, na bar su, na yi holding ɗinsu zuwa lokacin da Ethereum sai da ya kai kusan miliyan 1 da wani abun. So da ba ƙaramin alkhairi mutum zai samu ba. So yanzu haka shawarar da nake ba 'yan uwa shine a yi ƙoƙari a yi wannan Metaforce ɗin, ko don saboda mutum ya riƙe wannan SFC ɗin, wato ma'ana Stable Force Coin ɗin nan, ko don saboda idan ka riƙe wannan coin ɗin ƙwaya biyar ɗin da za su baka idan ka gama registration, idan ka riƙe shi, nan gaba mutum zai sha mamaki. So kuma in ka yi referring, za ka ƙara samun DAI. So duk dai zan yi bayani a cikin bidiyon insha Allahu, a biyo mu a cikin bidiyon, duk zan yi bayani dalla dalla. So amma kafin nan, 'yan uwa, ya kamata a yi ƙoƙari a yi mun subscribe. Wanda ba su mun subscribe ba, su yi ƙoƙari su mun subscribe. Idan mutum zai mun subscribe, idan ya shiga cikin yawa, idan mutum ya shiga YouTube ɗinsa kamar haka, misali kamar wannan shine application ɗinka na YouTube. Idan ka yi clicking a kansa kamar haka misali, za ka shigo sama nan wajen da aka rubuta search ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa wajen search, za ka rubuta Forex Scientist misali kamar haka. Idan ka rubuta shi Forex Scientist, yauwa, idan ka taɓa shi kawai sai ka zo nan wajen, in ka taɓa wannan sign ɗin. So idan ka taɓa wannan sign ɗin kamar haka, za ka gan shi ya buɗe, za ka ga wannan alamar blue ɗin gashi nan. So idan ka ga wannan alamar blue ɗin, abin da za ka fara yi shine wajen inda aka rubuta subscribe ɗin nan, za ka gan shi yayi ja, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, za ka yi min subscribing. So idan ka yi min subscribing, sai ka zo Nan wajen gashi nan inda aka rubuta wannan nan wajen mai alama ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi, za ka ga duk nan in kana so ga videos ɗina, za ka ga videos ɗin da na yi. In ka shigo nan wajen da aka rubuta videos, gashi nan, ka taɓa shi kamar haka. So duk za ka ga videos ɗina, duk wani video da na yi za ka gan shi a nan wajen. So duk za ka ga videos ɗina da na yi na arbitrage da komai, duk za ka gani. So amma idan ka yi wannan subscribing ɗin, ma'ana idan ka taɓa wajen subscribing ɗin nan wajen kenan, to shine ka yi subscribing, duk lokacin da na ɗora video za ka gani. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu ci gaba da yin video kai tsaye insha Allahu rabbi. So kamar yadda nake bayani nan wajen, gashi nan yadda na shigo nan wajen, kamar yadda kuka gani nan wajen, gashi na rubuta SFC contract address. Ga wannan shine contract address ɗin, wannan kuma Stable Force coin shine akan coin da nake magana, wannan kuma shine link ɗin na Metaforce ɗin. So farko abin da mutum zai fara yi shine mutum zai tanadi dala 7 zuwa 8 haka wanda mutum zai fara da shi. So farko abin da za ka yi shine zai zama da cewa kana da dala 7 a cikin Binance ɗinka. Idan kuma baka da shi, za ka iya yin magana, zan iya tura maka, kuma za ka iya siya, za ka iya yin P2P ka siya. Insha Allah yanzu zan shiga Binance na nuna yanayin yadda mutum zai siya coin ɗin da zai tura. So farko dai bayanin da zan yi shine akwai wani coin da ake cewa Matic, shi mutum zai siya a Binance sai ya turo shi cikin Trust Wallet. So yanzu bara mu shiga cikin Binance ɗinmu. Yauwa, so gashi nan na shigo cikin Binance ɗina kamar haka. Wannan ita ce Binance ɗina. So ga wajen wallet, zan shiga cikin wallet. Misali na taɓa wannan wajen wallet, kamar yadda kuke gani, gashi nan ina da $70.89. So wannan shine adadin kuɗin da nake da shi a Binance. So farko abin da mutum zai yi shine mutum ko in ka ga dama za ka iya sawa a tura maka USDT ɗin, za ka iya yin magana, zan iya tura ma dollar, na tura ma dollar a cikin Binance, kai kuma sai ka juya ta kamar da ita Matic. In ka mai da ita Matic, sai ka tura ta can cikin Trust Wallet. So but amma wajen juyawa ɗin, wajen swapping ɗin a nan, ma'ana wajen yin a nan ɗin, ba za ka iya yin na ƙasa da dala 10 ba. So ba za ka iya yin na ƙasa da dala 10 ba. So at least dai idan mutum zai siya, mutum zai iya yi da dala 10. Mutum zai iya yi da dala 10. So idan kuma mutum ba shi da dala 10 ɗin, idan misali mutum ya dala 7 ne da shi, so zai iya magana, in ya turo min kuɗin dala 7 zuwa 8 ɗin, so zan iya tura masa Matic ɗin direct a cikin Trust Wallet ɗinsa, shi kuma sai ya swapping. In yayi swapping kawai sai ya abun. So but amma idan kuma kana da halin farawa da $10 ɗin, za ka iya kawai ka sayi USDT na $10 a nan wajen. In kai P2P ka sai na $10 ɗin, sai ka yi swapping ɗinsa. In kai swapping ɗinsa, sai ka mai da shi Matic. In ka mai da shi Matic, sai ka tura Matic ɗin a cikin Trust Wallet. Insha Allah wannan abun duk ba shi da wahala, zan yi bayani dala dala yanda mutum zai yi. So da farko misali in ka shigo wannan wajen da aka rubuta funding, gashi nan kamar haka, sai ka shigo wajen da aka rubuta P2P, although na san wasu da yawa sun sani. So in ka shigo P2P, farko abin da za ka fara, sai ka fara taɓa wannan filter ɗin kamar haka. Idan ka taɓa filter nan wajen inda aka rubuta amount, sai ka sa misali mu ce mu sa 6,000 misali. Tunda misali kuɗin zai iya kamawa 6,000 da wani abu. So amma bari mu sa 6,000 saboda range ne. So kawai sai ka taɓa wannan confirm ɗin. Ka taɓa wannan confirm ɗin, za su iya kawo maka adadin wa'anda suke. So kamar yadda kuke gani, gashi nan kun gani a farko. Amma abin da mutum zai yi shine zai duba wanda yake da percentage da yawa kuma wanda yake da yawan trade. So nan dai kun ga gashi nan, wannan na farko Ever Faithful ɗin nan, da kan ₦5,000 ne zuwa ₦9,900. Nan kuma daga kan ₦4,000 ne zuwa 9,100. To dai gashi nan mutum zai dudduba kowanne dai akwai ranging ɗin dala 10n ka a cikin nan wajen. So kawai sai ka zo nan wajen. Idan ka zo misali, bara mu ga wanne ya kamata mu ɗauka. Ga wannan da 80%, ga wannan da 93%, so ga wannan da 131. So za mu iya ɗaukar wannan mai 93% ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa buy. So idan ka taɓa buy, za ka zo nan wajen, gashi ne da aka rubuta enter amount. Misali a nan wajen sai ka rubuta adadin kuɗin, ko kuma in ka ga dama za ka iya zuwa nan wajen da aka rubuta buy crypto ɗin nan, sai ka yi haka, sai ka rubuta $10 misali kamar haka.
Sai ka rubuta $10. Amma yana da kyau mutum idan zai sa, ya sa irin kamar 10.5 haka ko 11, saboda ɗan charges ɗin da za a yi in ka zo can wajen market ɗin. But amma although $10 ɗin ma dai zai yi, but za ka iya dai sa 10.5 haka, ko za ka iya sayan na 10.5 ko kuma ka sai na 11 haka. So duk za ka iya. So in ka zo nan wajen, misali gashi nan, sai ka taɓa, in ka rubuta taɓa wannan buy with zero fee ɗin nan kamar haka. So gashi nan za ka ga kamar ka buɗe order ne. So ka ga yanzu already ka buɗe order. Kawai sai ka zo nan wajen da aka rubuta make payment. In ka shiga make payment, za ka ga ga account number nan, ga sunan bankin nan AU mai bank name, gashi nan Micro Goodluck. Wannan shine ma'ana, wannan shine sunan mai bankin. Wannan kuma shine account number ɗin, wannan kuma shine bankin. So idan ka je, za ka je ka tura kuɗin, kun ga adadin kuɗin na 6,696, za ka je ka tura su. In ka tura su, za ka yi transfer ɗinsu direct zuwa wannan account bankin direct. Shi kuma idan ka gama, sai ka zo ka taɓa wannan transfer notify seller ɗin nan, direct zai saka maka dollar ɗin. In case ma in ka ji shiru, za ka iya shiga nan wajen ka yi chatting da shi, ka ce masa kana jira. Kun gan shi, gashi nan yake cewa "Please, if you agree to my terms and conditions, proceed. Please drop your available number." To kawai sai ka drop number ka. Kun ga ya ce "Proceed, I'm online." So already kawai tunda ina gwadawa ne, so zan iya yin cancel kawai saboda ina gwadawa ne. So kawai sai na taɓa wannan cancel. To amma kai idan ka tura, kawai sai ka taɓa wannan, in ka taɓa wannan make payment ɗin, ka zo ka taɓa wannan wajen da aka rubuta transfer notify seller, so direct zai saka maka wannan $10 ɗin. So misali shi kenan, ni zan ɗan yi back. In na ɗan yi back haka, so kawai zan taɓa wannan cancel ɗin. Tunda kawai ina gwadawa ne, so kawai zan taɓa OK. Yauwa, kun ga suka ce me yasa nake so na cancel. Kawai zan ce "I don't want to trade anymore." Kawai just kawai sai na taɓa wannan confirm cancel. To shikenan, na riga na yi cancel. The order has been cancelled. So kawai bayan ka yi, inda a ce ban yi cancel ba, inda a ce na yi na tura masa, zai saka min dala 10. To za ka ga dala 10 a nan wajen. Za a ganta a cikin nan wajen funding. So farko abin da za ka fara idan ganta a nan cikin funding, sai ka taɓa wannan transfer ɗin. Ka taɓa transfer kamar haka, ka ga nan wajen tana funding, to za ka mai da ita spot. Farko sai ka zo nan wajen aka rubuta wannan BTC ɗin haka, sai ka taɓa wannan kibiya. In ka taɓa ta, sai ka taɓa USDT, sai ka nemo USDT. Kaga in ka taɓa USDT kamar haka, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wannan max tunda gaba ɗaya kake so ka tura. Kawai sai ka taɓa confirm transfer haka. Kana taɓa confirm transfer direct, kun ga sun ce transfer transfer direct, dala 10 nan za ta dawo cikin nan wajen. Za ta dawo nan cikin spot ɗin nan. In ka taɓa wannan spot ɗin, za ka ganta a nan wajen, kuma inda kuka ga wannan dala 70 ɗin tawa da ɗigo 45 ɗin, za ka ganta a nan wajen. So da ka ganta a nan wajen, abin da za ka yi shine sai ka zo nan wajen da aka rubuta market, gashi nan kamar haka. Sai ka zo da aka rubuta market. Idan ka zo da aka rubuta market, sai ka yi search nan wajen da aka rubuta search coin, sai ka rubuta Matic. Matic misali, gashi nan Matic. So za ka gan shi ma ya fito, gashi nan, kun gan shi nan, gashi nan ya fito, sai ka taɓa shi haka. So idan ka taɓa shi haka, idan ka taɓa shi kenan, kana so, kana da USDT, kana so ka siya, sai ka taɓa wannan buy ɗin, gashi nan. Ina so na bada USDT a bani. So kun ga ina da USDT kimanin na dala 70 da ɗigo, gashi nan dala 70.45. So amma ina so na sayi Matic ne na dala 10. So kawai sai ka taɓa wannan inda aka rubuta, ka fara taɓa wannan inda aka rubuta limit ɗin, ka fara mai da shi market. Ka fara taɓa wannan market ɗin kamar haka. Yauwa, in ka mai da shi market, so kawai sai ka zo nan wajen. Yauwa, sai ka zo nan wajen amount na nawa kake so ka sa, adadin total. Kun ga na $10 misali, gashi nan na $10. So ina so na saka na $10, gashi nan sun nuna $10. So ina so na sa na $10. So gashi nan, sai ka taɓa wannan buy Matic ɗin, gashi nan kamar haka. So kun ga sun ce min success. So kun ga yanzu kuɗina sun dawo $60.53. So sun ɗauki wannan, sun sai min Matic na $10. So sai ka zo nan wajen ka duba, ka tabbatar da Matic ɗin naka yana nan. Sai ka zo da aka rubuta wallet, gashi nan. In ka zo aka rubuta wallet, kun ga za ku ga ga Matic ɗina nan wajen, gashi nan na $10.6, gashi nan wajen. Gashi nan 10.6 Matic kai a mazaunin na $9.93, kun gan shi a nan wajen. So ga Matic na. So tunda na tabbatar da cewa Matic ɗina yana nan already, so abin da zan yi shine zan tura Matic ɗin da ake amfani da shi. Akwai na dala 5.
Shine na farko kenan. Akwai na hawa-hawa ne, duk dai hawa-hawa ne, duk zan yi bayanin su. So ina so na fara da na dala 5 misali. So farko dai abin da za ka yi shine, idan ka riga ka ɗauko wannan Matic ɗin, kamar yadda na ce ana buƙatar dala 7 zuwa 8. So ni bara misali na tura Matic ɗin gaba ɗaya na dala 7, na tura shi a cikin can Trust Wallet ɗina, ko kuma bara na tura na dala 8 a can cikin Trust Wallet ɗina. Misali bara na tura dala 8. So abin da za ka yi shine, tunda already ga Matic ɗin nan kana da shi a nan wajen. Kun gan shi, wannan shine Matic ɗin. Na tabbatar da cewa gashi nan, sai na taɓa wannan withdraw ɗin. Gashi nan, na taɓa wannan withdraw ɗin, sai na zo nan wajen da aka rubuta "send via crypto network", sai na taɓa send. To yauwa, so nan wajen gashi nan sun nuna min cewa zan saka wallet address a nan wajen. Nan kuma ga wajen network fee. To abin da zan yi shine zan je na ɗauko wallet address na Trust Wallet, tunda ina so na tura wannan Matic ɗin direct na fara kai shi Trust Wallet. So yanzu bari na minimizing je Trust Wallet ɗin. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, ga nan a cikin Trust Wallet ɗina. So abin da za ka shi, idan ka shigo Trust Wallet ɗinka, sai ka zo nan wajen. Nan wajen gashi nan da aka rubuta wannan abun search ɗin, sai ka rubuta Matic misali kamar haka. So kun ga na rubuta Matic. So amma a kiyaye, Matic ɗin wanda yake kan Polygon mutum zai duba. Kun ga wannan ga Polygon Matic, kun ga wannan shine. Kun ga wannan ga Matic, wannan ga Matic, ga kun mutum ya dinga kula da ɓangaren nan. Kun ga wannan ERC20 ba shi bane, wannan BEP20 ba shi bane, wannan SPL ba shi bane, wannan Avalanche ɗin nan ba shi bane, wannan ba shi bane. Sai ka tabbatar da cewa wanda kaga an rubuta Polygon a ƙasan Matic ɗin, kamar wanda kun ga gashi nan an rubuta Polygon Matic. Kun gan shi nan? Wannan shine Polygon Matic. To shi mutum zai yi amfani da shi. Kun gan shi nan, gashi nan Polygon Matic. Kawai sai ka kunna shi. Na kai naka za ka gan shi nan, za ka ga nan wajen misali a haka. Za ka ga nan wajen a haka. Sai ka kunna shi. Misali idan ka zo haka, kai searching Matic. Yau misali za ka gan shi a haka. To ga kun gan shi. To wannan sai ka taɓa wannan, shi za ka kunna misali kamar haka. Ka tabbatar da cewa duk da ka gani akwai Polygon a ƙasansa irin wannan. So shine za ka kunna. In ka kunna shi, so yare za ka gan shi ya yi appearing. So bara mu gan shi. Bara mu gan shi ina yake ne. Ba na ƙara Matic misali. So ga shi nan wajen. Na riga gashi nan na kunna shi. Wannan shine. Idan ka duba shi a nan wajen, za ka gan shi a nan wajen. So dole yana nan wajen, gashi nan kun gan shi Polygon. To gashi nan wannan Polygon ɗin shine. Wannan shine, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo nan da aka rubuta receive, sai ka taɓa receive. In ka taɓa receive, sai ka kwafo wannan wallet address ɗin kamar haka, sai ka yi copy. In ka yi copy, gashi nan sun ce min "copy successful". So kawai sai na zo nan wajen Binance ɗina, sai na zo nan wajen, sai na long press, sai na danne shi haka. Sai na zo nan wajen gashi da aka rubuta "there are multiple waye select matches". So sai na haka, in na sai na nemo Polygon. Kun gan shi, gashi nan wajen, sai na taɓa Polygon. Na taɓa Polygon, sai na taɓa wannan confirm ɗin gashi nan wajen. Yauwa. So nan wajen a adadin suka ce minimum guda 10 mutum zai iya turawa minimum Matic. To bari na tura minimum Matic ɗin guda 10, wanda ya daidai da 9.9 dala. So gashi nan misali, yauwa. So idan misali ka saka misali gashi nan ba minimum, tunda minimum sun ce 10 Matic ne. Minimum 10 Matic gashi nan na saka. So kawai sai ka zo nan sai ka taɓa wannan withdraw ɗin. Gashi nan wajen. Sai ka taɓa wannan withdraw ɗin. Yauwa. So gashi nan suka ce mun za su ɗauki wannan, za su ɗauki charges na 0.1 Matic. Kun ga ba wani charges suke ɗauka ba, sai na taɓa kawai confirm, na yadda. So kawai nan wajen sai na taɓa wannan send code ɗin, sai na ƙara taɓa wannan send code ɗin. Yauwa, so yanzu kawai zan jira a turo min code. Gashi nan sun turo. So sun turo na phone number. So za su turo shi ma na Gmail, shine je na saka shi. Yauwa, sun turo na Gmail, shi ma zan saka shi a nan wajen. Gashi nan na email ɗin zan yi pasting, kawai sai na taɓa wannan submit ɗin. So direct insha Allahu yanzu sun nuna mun progress. So yanzu insha Allahu wannan ɗin nawa zai je can cikin Matic. So yanzu zan jira shi ya gama processing, sai ya shiga can cikin wallet ɗin nawa na Trust Wallet. So yanzu zan jira shi. Yanzu zan je Trust Wallet na jira shi, na ga shigowarsa. So gashi nan ina cikin Trust Wallet ɗina kamar haka.
So kawai zan jira, kun gan shi a nan wajen. So zan ga yayi appearing a nan wajen. Although na rufe wannan ɗin, so amma zan buɗe shi. So za a ga in ya shigo a nan wajen. So ina jiran shi yanzu ya shigo. In ya shigo, immediately zan gan shi ya shigo. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, gashi nan Matic ɗina ya shigo. Kun gan shi nan, gashi nan Polygon Matic, gashi nan ya shigo wajen, ya shigo nan ɗin. So tunda na riga ya riga ya shigo nan wajen, abin da mutum zai yi shine next da bayan ka turo wannan ɗin ya shigo nan wajen, abin da za ka yi shine za ka zo nan wajen da aka rubuta, sorry, inda aka rubuta wannan search ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, sai kuma ka ƙara buɗe wani, ka ƙara kunna wani token ko nace wani coin shi ma mai suna DAI. Misali, kun gan shi, gashi nan. Kun ga kamar yadda na yi searching ɗinsa. Yauwa, to shi ma a kiyaye ɓangaren DAI ɗin, za ka gan su kala kala. Kun ga wannan DAI, kun ga wannan an rubuta Polygon a ƙasansa. Kun ga wannan shi kuma DAI ɗin an rubuta ERC a ƙasansa. To ka tabbatar cewa wanda ka gani Polygon ne, POS DAI, stable coin DAI Polygon, gashi nan kamar da kuka ga wannan. So haka mutum zai taɓa shi. So kawai sai ka kunna shi. Za ka ga naka a kashe misali, sai ka zo nan sai ka kunna shi. In ka kunna shi direct haka zai buɗe. To za ka gan shi a nan ƙasa. Kun gan shi nan, gashi nan. Kan mutum ya manta, irin wannan zaka kunna. Gashi nan, irin wannan da aka gani haka, to shi za a kunna. Kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So kun gani, ka tabbatar cewar ka kunna shi. So abin da za ka yi shine, tunda already yanzu kai kana da Matic, ma'ana kana da Polygon, kana da Matic. To abin da za ka yi shine za ka mai da wannan Matic ɗin ya koma DAI. Saboda idan ka tashi registration na Metaforce, DAI za su ɗauka, ba Meta ba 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 Matic ba. Shi Matic suna ɗan son ɗan kaɗan ne saboda charges. So don haka za ka mai da ka yi swapping ɗin wannan Polygon ɗin, Matic ɗin da ka ɗauko shi, za ka yi swapping ɗinsa ka mai da shi a za ka yi swapping ɗinsa ka mai da shi DAI. Sai ka ɗan bar ɗan mitsitsin ragowa saboda ka sai ka bar ɗan kaɗan saboda ka bar shi a matsayin charges. So abin da za ka yi shine za ka zo nan da aka rubuta swap, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, so naka za ka iya ganin nan ba Matic ba ne. In kai haka, kai haka misali, sai nan wajen sai ka rubuta Matic misali nan wajen kamar haka, sai ka rubuta Polygon, sorry. In ka rubuta Matic ba zai fito ba, sai ka rubuta Polygon, Polygon misali, za ka gan shi, gashi nan ya fito, sai ka taɓa shi. Nan kuma ƙasa again, nan ma ƙasa again, shi ma nan wajen za ka iya ganin ko da ka ga ba DAI ba ne a wajen, sai ka taɓa nan wajen haka. In ka taɓa nan wajen, shi ma sai ka taɓa nan wajen, gashi nan, sai ka rubuta DAI misali. Ka gan shi nan. So za ka ga ya fito. Yau ka gan shi nan, gashi nan ya fito. Kun gan shi, wannan shine DAI ɗin. Gashi nan, sai a kiyaye wannan DAI ɗin. Oh, network ɗin nan yana mun hauka. So za ka gani misali gashi. Oh shit. DAI misali gashi. Yauwa, so za ka ga ya fito. Kun ga wannan DAI ɗin shi za ka taɓa, gashi nan mai Polygon a ƙasansa, ba wannan mai bi ba, wannan mai bi ba, wannan mai Polygon ɗin, mai POS Polygon a ƙasansa, shi za ka taɓa shi. In ba shi ka taɓa ba zai yi ba. To shi za ka taɓa shi. In ka taɓa shi, a misali ina zuwa, abin da za ka yi shine in ka taɓa nan wajen kamar haka. In ka taɓa nan wajen kamar haka, suka ka rubuta Polygon misali kamar haka. Polygon, in ka taɓa shi haka, ka taɓa shi, to ka gani. To nan ƙasa kuma shi kuma za ka taɓa shi kuma sai ka rubuta DAI misali kamar haka. Shi ma in ya fito kamar yadda na yi bayani, sai ka taɓa wannan, shi kenan kawai. Kun gani, gashi nan, ka gani ga Matic daga Matic zuwa DAI. To sai ka saka na nawa kake so ka juyar. So kana so misali Matic ɗin naka misali ka tura shi, kana son Polygon kamar dai na $5 ake so, amma za ka iya sa na $6 saboda in case. So bara misali five, misali ba na sa six DAI kawai. Ba na sa six. Kun gan shi nan, gashi nan na saka six DAI. To kawai sai na taɓa wannan, sai ka taɓa wannan swap ɗin. Dama already wataƙila kuɗin naka ba su fi dala, in ma $7 ne, in ma $8 ne misali, sai ka zo nan wajen ɗin gashi, sai ka taɓa wannan swap ɗin. So gashi nan kun ga za su nuna cewa za su ɗau gas fee. To gashi nan provider, ga percentage dai, ga abubuwan da za su ɗauka. Kawai sai ka taɓa wannan confirm ɗin, gashi nan, sai ka saka password ɗinka.
So shikenan, kun ga sun ce "Process it might take few hours." So kawai ina jira. So yanzu zan ga misali kuɗin nawa sun dawo DAI. Kun ga yanzu already za su ɗauki Matic ɗin, za su bani DAI ɗin. So yanzu bara mu gani. Kun ga shi, gashi nan DAI ɗina ya shigo na $6, gashi nan wajen. So yanzu nan I am good to go. Ina da Matic na ₦1,344, kuma ina da POS. To haka ina da kuma DAI. To haka ake so, zamana cewa kana da Polygon ɗan kaɗan kuma kana da wannan DAI ɗin ko yaya ne. To da zarar kana da shi, kawai abin da za ka yi shine sai ka ɗauko link ɗin da za ka zo ka yi register da shi. To akwai link ɗina, misali bara na shiga wajen nan wajen kamar yadda kuka gani, wannan shine link ɗin. Wannan shine link ɗin da za ka gan shi a ƙasa. So wannan za ka gan shi ba wai complete ba ne. So amma za ka ga dai link ɗina complete da referral ɗina completely za ka gan shi. Kawai sai ka danne shi haka. In ka danne shi kamar haka, kun ga ka danne shi, in ka danne shi kamar haka, sai ka zo nan wajen, gashi nan. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta, yauwa, sorry, sai ka zo wajen da aka rubuta DApp ɗin nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, wani link ɗin nawa da ka kwafo, sai ka pasting ɗinsa a nan wajen. Ka danne shi a nan wajen misali. Yauwa, sai ka pasting ɗinsa a nan wajen kamar yadda kuke gani. A wannan ba shi bane link ɗina, but amma naka za ka ga link ɗin dai kamar haka. So za ka pasting ɗinsa a nan wajen. In ka pasting ɗinsa, za ka ga link ɗina, za ka gan shi tare da referral code ɗina, tunda already ni ma yanzu nake registration ɗin. So but amma za ka ga link ɗina, za ka gan shi ya zo tare da, kawai dai za ka copy ɗinsa, za ka yi pasting ɗinsa a nan wajen. So idan ka yi pasting ɗinsa kamar haka, sai ka taɓa wannan good ɗin, gashi nan nan wajen kamar haka. Yauwa, so idan ka taɓa good zai buɗe ma kamar haka. Farko abin da za ka fara yi idan ya buɗe maka, firstly abin da za ka fara yi, ka fara zuwa nan wajen. Abu na farko kenan, ka fara zuwa nan wajen ka mai da shi Polygon. Kun gani, ka taɓa nan wajen Polygon. Shine farko abin da mutum zai fara yi. So idan ka taɓa, idan ka mai da shi nan wajen, so sai ka zo nan wajen da aka rubuta "Sign up now". Gashi nan "Sign up now", sai ka taɓa shi haka. So idan ka taɓa shi haka, sai ka zaɓi Trust Wallet, tunda kai da Trust Wallet kake aiki, sai ka taɓa Trust Wallet. So idan ka taɓa Trust Wallet, sai ka jira shi ya gama loading. So kun ga shi, za ga ya ma loading haka. Kun ga gashi nan za su ɗauki fee na $2. Shi dama shine nake sa nake cewa ya kamata a ce akwai Matic. Sai ka taɓa approve, eh ka yarda. Sai ka sa password ɗinka. Idan ka saka password ɗinka direct, kun ga sun ce "Please wait." Yauwa, so ina jira. Kun ga sun ce "Successfully registered." Yanzu na yi registration successfully. Na yi registration successfully. So wannan shine link ɗina, gashi nan. Wannan shine ma'ana referral code ɗina wannan. So misali bara na yi clicking kamar haka. Idan na yi clicking kamar haka, so kai ma in kai register za ka iya ɗauko referral ɗin. Kun ga sun ce "Click copied." To misali wannan misali, yauwa, so misali kun ga wannan shine link ɗina. To mutum zai ga link ɗina kamar haka. Gashi nan. Wannan shine link ɗina, za ka ga link ɗina kamar haka. So shi za ka yi clicking. Sai ka je ka yi pasting a inda na ce, misali nan wajen, a inda na ce mutum a pasting. So a nan mutum zai shiga ya yi pasting ɗinsa. So idan ka yi pasting ɗinsa direct, za ka ga ya buɗe ma kamar haka, kamar yadda ya buɗe min kamar haka, gashi nan a nan wajen. So abin da kun ga nan sun nuna min balance ɗina ma da nake da shi. Kun ga ina da 6.05 DAI, kuma ina da Matic guda 3.4 da bi da 207. So kun ga shi nake da shi. So next abin da za ka yi shine sai ka yo ƙasa haka. Sai ka yo ƙasa. Idan ka yo ƙasa, sai ka zo wajen da aka rubuta preview haka. Sai ka taɓa shi. Yauwa. So idan ka taɓa preview, kun ga nan gashi an ta na level 1 an saka active. To na level 1 shine S6 ɗin nan, shine DAI za su ɗauki DAI guda biyar. So shi nake so na yi. Kawai in kana so ka yi, kawai sai ka taɓa wannan active ɗin, activate kai. Kun ga shi, gashi nan, sai ka taɓa activate. Suna nufin cewar ban yi ban da shi kenan. So na taɓa activate, sai ka taɓa activate. Idan ka taɓa activate, kun ga suka ce "Activate of level 1", sai ka taɓa proceed, gashi nan. Yauwa, so alhamdulillah, kun gani gashi nan yana yi successful, komai yana yi normal. Sai ka taɓa wannan confirm ɗin. Yauwa, so sai ka saka password ɗinka. So yanzu zai buɗe mun, zai nuna mun yayi successful. Bari ya gama connecting. Good. So kun ga gashi nan sun ce approve, na yadda zan yi approving, sai na danna yes approve, sai ka taɓa wannan approve ɗin. To in dai baka da wannan Matic ɗin, duk wannan wajajen ba zai ba. Sai na sa password ɗina. So yanzu kawai jira nake. A yi min approving, su yi min approve. Yauwa, so alhamdulillah. So kun gan shi, gashi nan.
Gashi nan, kamar yadda nake faɗa, nake cewa wannan Metaforce ɗin, kwaɗayin da mutum zai yi akan shi shine wannan coin ɗin da ake bayarwa, kar ai wasa da shi. Wannan SFC ne ko ina tunanin. To, wannan coin ɗin shine kar ai wasa da shi. Ko da baka yi referring ɗin kowa ba, ka yi ka samu wannan kuɗin. Yanzu bari ku ga, yanzu za ku ga sun bani wannan coin ɗin guda biyar. So wannan coin ɗin shi mutum zai yi kwaɗayi. Abin da nake so a fahimta kenan, shi mutum zai yi kwaɗayi. In ka yi referring, za ka ringa samun wannan coin ɗin, za ka ringa samun wannan coin ɗin, kuma za ka ringa samun DAI. Za ka ringa samun coin ɗin guda biyu. So idan kuma baka yi referring ba, iya a haka ma kawai in ka yi ma ɗin, in ka yi, amma kuma yana da kyau dai mutum ya yi ƙoƙari in dai za ka iya referring ɗin, ka yi referring ɗin mutane. In ka yi referring ɗin mutane, so kai ma za ka dinga samu. In kuma ba ka iya referring ba, ba wai kar ka ce wai saboda ba ka iya referring ba za ka yi ba, a'a. In ba za ka iya ko ba za ka iya referring ba, ka yi. In kuma za ka yi, ka yi referring, wannan is good. Kana yi referring kana samu, saboda duk wanda ka gayyato za a baka wannan 5 DAI ɗin. Wannan kuma za a baka wannan coin ɗin shi ma guda biyar. Ka ga riba biyu kenan, ga 5 DAI, ga wannan coin. To zaka ta tarawa, zaka tarawa, sai shiyasa za ku ga wasu suna da DAI guda 1,000, suna da shi wannan coin ɗin na wannan. Kuma mutum, kun gani, kamar yadda kuke gani, level level ne mutum zai dinga yana upgrading. Gashi nan, kun gani, har zuwa level 12, ga su nan. So duk wannan lokacin da muka yi Million Money, duk wa'annan abubuwan mun yi su, kuma an samu alkhairi sosai a Million Money. An samu alkhairi sosai, don ni da na tara 0.5 wani abun na Ethereum a lokacin da a ce a lokacin ban sai da shi ba, na bar shi zuwa lokacin da Ethereum ya kai naira miliyan 1 da wani abun na sai da shi. So da ba ƙaramin kuɗi ba ne. So shi ma wannan kar mutum in ka yi kawai ka ajiye shi, kamar yadda kasuwa take dip nan, duk lokacin da kasuwa ta juya ta warware, so mutum zai sha mamaki. So kuma kamar yadda na yi, so yanzu bayan ka yi wannan, ka yi abubuwan masu wahala, ka yi abubuwa masu wahala, kuma kuɗinka fa suna can cikin Trust Wallet, ragowar DAI ɗinka wanda ba su ɗauka ba suna nan, ba abin da ya taɓa su, ba abin da ba komai, duk suna nan normal normal. So yanzu tunda na riga na yi register, zan je, saboda bana so bidiyon ya tsayi da yawa, zan je misali sai ka dawo nan wajen. Yauwa, sai ka dawo nan wajen. Kun ga wannan, kamar yadda na ce, contract address na SFC, za ka je ka kunna shi, ka tabbatar da cewa sun baka wannan coin da ake kwaɗayi, wannan SFC ɗin nan, sun bani shi ko kuma ba su bani shi ba. Yanzu zan je na duba na gani sun bani shi. To, abin da zan yi shine wannan contract address ɗin zan kwafa. Tunda kun ga rubutun yana da yawa, sai na copy rubutun gaba ɗaya kamar haka, sai na taɓa wannan copy ɗin kamar haka. Na taɓa wannan copy ɗin, na taɓa nan, sai na taɓa copy. To, sai na pasting haka. In na pasting kamar haka, sai na zo nan wajen. Kun ga gashi nan, kun ga contract address ɗin nan, sai na danne shi haka. Kun gani? Sai ka taɓa wannan copy ɗin, gashi nan haka. To, kun ga na taɓa copy. To, misali sai na koma cikin Trust Wallet ɗina kamar haka. To, yanzu zan iya ma fita, zan iya fita back tunda na riga na yi mai wahalar. Zan iya fita. Gashi nan na shigo cikin Trust Wallet ɗina. So abin da zan yi shine zan zo nan wajen, gashi nan, gashi nan da aka rubuta wannan search ɗin, gashi nan haka, sai na taɓa shi kamar haka. Yauwa, so idan na taɓa wajen search ɗin nan kamar haka, ga da aka rubuta search token, sai na taɓa shi kamar haka. Yauwa, so sai na yi pasting ɗin wannan contract address ɗin da na kwafo. Dama na yi copy ɗin, sai na danne haka, sai na yi pasting. Yau idan ka yi pasting, zai nuna maka kamar haka. Sai ka taɓa wannan add custom ɗin, sai ka taɓa add custom. In ka taɓa add custom, abin da za ka fara yi shine wannan wajen shi za ka fara taɓawa haka, ka rubuta, ka taɓa Polygon. Ka taɓa Polygon kamar haka. In ka taɓa Polygon nan wajen kuma, sai ƙara taɓa wannan, sai ƙara pasting ɗin wallet address ɗin a nan wajen kamar haka. Ka danne, sai ƙara pasting. In ka ƙara pasting, kun gan shi, gashi nan ya fito. Kun gan shi, SFC, gashi nan symbol, gashi nan. Ka ga dama za ka iya ɗan gyaggyarawa. So gashi nan, kawai sai ka taɓa wannan done ɗin kamar haka. So kun gan shi, gashi nan sun bani, kun gan shi, sun bani SFC guda biyar. So wannan SFC guda biyar ɗin shi ake kwaɗayi. Shi muke kwaɗayi, shi kake kwaɗayi. A yi ƙoƙari a tara wannan SFC ɗin. In ma guda biyar ɗin ne da kai dai kawai ka same shi. Wannan SFC ɗin kai dai kawai ka same shi. Kai dai kawai ka same shi. So ka gan shi, kun gan shi nan, gashi nan kamar yadda na yi shi haka. In case, amma mutum ya kiyaye wajen pasting ɗin nan kamar yadda na yi pasting ɗin nan haka.
Kamar yadda na yi pasting ɗin nan, kana yin pasting yadda na yi, in dai ka bi procedure da na yi normal, za ka gan shi ya fito. Za ka gan shi ya fito a nan ɗin. So ko in ka gan shi ya fito, za ka gan shi. Bara na yo ƙasa. Bara na yo ƙasa. Yau kun gan shi a nan wajen. Kun gan shi, gashi nan. Kun gan shi, gashi nan wajen, kamar yadda kuka gani a nan wajen, gashi nan. So za ka gan shi kamar yadda ɗazu na yi pasting haka, na yi pasting, na shigo, na yi pasting ɗinsa, na shigo wannan add custom ɗin. Ina so na ƙara ɗan nunawa ne. To kun gani, farko sai ka fara wannan wajen, sai ka fara taɓa shi haka, ka taɓa polygon ɗin nan, kana haka, kun gan shi, za ka ga sai ka zo nan wajen. In ka zo nan wajen, sai ka ƙara paste shi a nan wajen, ƙara pasting ɗinsa. Kun gan shi, za ku ga ya fito. In ma gama bai fito ba, za ka iya rubuta sunan nan wajen, ka rubuta SFC nan ma, ka rubuta FS nan ma, ka rubuta 18, sai ka taɓa done. Kawai kana taɓa done, shikenan, za ka gan shi already ya buɗe. Kamar yadda kuka ga nawa na buɗe shi, kun gan shi nan, gashi nan, SFC ina guda biyar. Zan ta kallon shi ina jin daɗi. So kuma in kai referring kana yi, za ka dinga tara DAI. Duk mutum ɗaya in kai, za ka dinga samun DAI. Akwai group ɗinmu wanda muka buɗe na ba da update akan shi abun. So mutum zai iya shiga cikin wannan group ɗin saboda mutum ya ringa samun update, insha Allahu rabbi. So wannan shine bayanai akan wannan bidiyon. Duk abin da mutum bai gane ba, zai iya yi min magana ta WhatsApp ko ta private. So akwai lambar wayata a description, kuma akwai lambar wayata a kan screen, sai ka min magana. Insha Allahu zan saka ka a cikin update group, kuma duk tambayar da kake da ita za ka iya min, insha Allahu rabbi zan amsa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.